Samima, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim.
Harabar cikin wajen suka samu an yi shimfiɗa da kayan marmari duk na tarar Samira da yaranta. Daga nesa kuwa Buba Jini ya hango su, ita ce gaba suna biye da ita. Har mamakin irin biyayyar da yaranta suke mata yake. Saboda ko shi da ya tara manyan 'yan daba ba sa masa biyayya yanda yaran Sima suke mata biyayya. Tana zuwa sai da ta zauna a tsakiyar daddumar suna kallon juna ita da Buba Jini. Kafin sauran yaranta, wato su Burgu, suka zauna a bayanta. Murmushi ya yi tare da ɗaga girar hagu irin na 'yan iskan nan kafin ya ce, "Barkanki da zuwa." Ita ma irin yanda ya yi mata ta yi kafin ta ce, "Na amsa gayyatarka. Sai ka faɗa min me yake ɗauke a bakinka da har ka nemi yin magana da ni, kuma har cikin gidanka." "Ba komai ba ne, ina so ne kawai ki haɗe da ƙungiyata mu zama ɗaya." "Me yasa ka buƙaci hakan?" "Saboda ke mace ce. Na san ba iya ɗan ƙungiya 'yan siyasa suke neman ki ba, har da wani ƙudurinsu na daban. Kin ga idan muka haɗe, ƙarfin izzarki da kuma tsaro zai ƙaru. Ni kuma kin ga sai ki kawo mana hankalin 'yan siyasa su ba mu aiki. Na san ba za ki ƙi amincewa ba." "Idan kuma na ƙi amincewar fa, me za ka yi?" Kallon idonta ya yi yadda take mai da martani kamar ba a gabansa take ba. Babu alamar tsoro a idonta. "Tunda kika shigo gidan nan dole ki amince da buƙatata." "Idan na ƙi fa, me zai faru?" "To ba za ki bar gidan nan ba da ƙafarki ba." Tun kafin ya ƙarasa maganar Sima ta yanke jijiyar hannunsa ɗaya da ya riƙe wuƙar da yake mata barazana ita cikin ido. Kururuwa ya fara yana danna wajen jini yake. "Kai ɗin dama ba babban shege ne? Ya za yi wanda yake kiran kansa da suna Jini kuma ya yi ihu da jini ya fito daga jikinsa?" 'Yan dabar sa ne suka yo kanta da sauri, sai kuma ya dakatar da su. Cikin dauriya da cije baki ce, "Kar ku yi mata komai. Ku yi hanzarin shirya mota yanzu mu tafi asibiti. Ba na son kowa ya yi mata hukunci. Ni da kaina zan hukunta ta. Sai ta yi da na sanin abin da ta aikata min." "Kai, dakata da surutun haka. Duk na ji su. Ba na buƙatar neman a yi min maimaici. Sai dai kai ɗin ka yi hanzari. Domin in baka yi sauri ba, jininka zai a nan wajen. Ka ga sai mu ga wa zai baka ransa ka zo ɗaukar fansar da shi." Miƙewa ya yi idonsa ya yi jawur don azaba. Faɗawa mota ya yi tare da watsa wa Samima wani mugun kallo na alamar za mu haɗu. Ita kuwa gogar ko a jikinta, sai ma murmushi da ta yi masa tare da ɗaga masa hannu tana yi masa bye-bye. Duk abin nan da ake, su Burgu mutuwar zaune suka yi lokacin da suka ga abin da Samima ta aikata. Don sun sadakar yau kam kwanansu ya ƙare a wajen Buba Jini. Don duk faɗin garin babu wanda bai san shi wajen yanka da kuma aika-aika ba. Kowa tsoronsa yake, babba da yaro. Sai da ta shuri Burgu kafin ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Na'am shugaba, sun yanka mu ne?" Jefa masa makullin mashin ta yi kawai ba tare da ta ce komai ba. Bayan sun hau mashin ɗin ne suna tafiya Burgu ya ce, "Amma shugaba, ba kya ganin yanzu muna cikin matsala?" "Dalla ni yi shiru ka rufe min baki. Ba ku da aiki sai tsoron tsiya. Ni na rasa me yasa ma nake tare da ku har yanzu. Yi haƙuri, ba zan kuma ba. Kuɗin hannuna ya yi low. Kai ni gidan Badariya. Zan karɓi bashina da ta zo har gida ta karɓa wa mijinta a wajena. Yau zan ga mai hana ni fitowa da kuɗina a cikin gidan nan. In tare da uwar wani ake samo su." "Gaskiya kam shugaba, ki yi masu rashin mutunci. Bashin fa ya kusa wata guda a wajensu. Baya wannan mijin nata kullum yana wajen caca." "To ina ruwanka? Kai waye zaka zagi mijin 'yar uwata? Ko cewa na yi ka taya ni? Kuɗinka ne ko nawa?" "Ki yi haƙuri shugaba, an iso gidan." Sauka ta yi daga kan mashin ɗin kafin ta ce wa Burgu, "Jira ni na shiga na fito. Na shiga na fito. Don ko baya nan sai ta faɗa min inda yake."
Langa-langan ƙofar gidan ta buga da ƙarfi, sai da awakin gidan suka tsorata. Badariya ce ta fito da sauri, suna haɗa ido da Samima da a'uziyya tana dafa ƙirji. Eh, mana tunda kin gani ce. Sai kin fito min da kuɗina. Ko kuma ki faɗa min inda lalataccen mijin naki yake na je na karɓa. Haba Samima, babu ko sallama? Kuma ai sai ki shigo mu gaisa ko? Ba gaisuwa ce ta kawo ni ba, kuɗina na zo karɓa. Sai ki bari sanda na zo zumuncin sai ki ce ga wajen zama. Ki fito min da kuɗina yanzu, don babu ɗaga ƙafa yau. Ko Inna Karime za ki siyar bai dame ni ba, ni kuɗina na sani. Tunda ba da wani shege aka haɗu aka tara su ba. Ki yi haƙuri Samima, wallahi ko kuɗin cefane ni ma bai bani ba. Kuma ai ni 'yar uwarki ce. Ke kika san wannan yaren. Faɗa min inda yake yanzun nan, ko kuma na tattare 'yan awakin can na yi kasuwar dabbobi da su yanzun nan. Ta faɗa tana nuna awakin Badariyan. Don Allah ki yi haƙuri. In dai baban Iliya ne, wallahi yana rumfar ƙofar gidan Ashiru mai shayi. Dama na san, ai duk munafurci ne, ba son sa kike ba, in dai akan kuɗinki ne. Juyawa ta yi ta fice daga gidan bayan ta yi bol da langar da ta gani a tsakar gidan. Miyar kuka ta bushe a ciki. Ƙazamai kawai, ai dole ku yi ta gudawa. Bayan ta fita ne Badariya ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa, na rabu da masifar yau kam, sai kuma wata ta gaba. Ashiru mai shayi ne ya ƙara gyara zamansa, zance ya yi daɗi ya ce, ai baka sani ba Bala. Shi sha'anin kuɗi a bi shi a hankali kawai. Audu ne baban Iliya mijin Badariya, wanda shi ne mai raba cacar, yana ta juya ta a cikin hannunsa kafin ya raba. Shi ya sa ni da ka ganni nan, ba na son na ci bashi na mayar. Don ji nake kamar ana zarar hanjina. Bayan an gama rabawa ne aka hau wasa. Round ɗin farko, Baban Iliya ya cinye wasa. Tattara kuɗin ya fara yi yana washe baki tare da zuga kansa. Sai ni baban Iliya mijin Badariya. Caca ta san mu mun san ta. Nasara a jininmu take. Eh, in ka gama kirarin sai ka ƙirgo kuɗina ka bani ko? Yana ɗaga kansa suka yi ido huɗu da Samima wanda take tsaye a kansa. Ƙoƙarin maida kuɗin cikin aljihu yake, Burgu ya yi sauri ya warce kuɗin a hannunsa. Haba Samima, ya za ki yi min haka? Wannan kuɗin, yi min shiru dalla. Kai Burgu, ƙirga min kuɗin ka ga nawa ne. 7,000 ne shugaba. Miƙa masa hannu ta yi tare da cewa, miƙo sauran cikon kuɗin. Iye, na'am, ni ba ni da wasu kuɗin. Haba ke kuwa, ya ina auren yayarki don kawai na ari bashinki, ki dinga min irin wannan tijarar? An taɓa yi maka kaciya ta biyu? Kaciya kuma? To in baka daina nuna ni da yatsa ba, sai na yi maka kaciya ta biyu yanzun nan. Za ka ɗauko kuɗi sauran 3,000 ka bani yanzun nan koko? Ni ba ni da su, ki yi haƙuri. Don Allah kar ki sake min kaciya. Wallahi ta wanzamai aka yi min mai kyau. Ba na buƙatar ta biyu. To shi kenan, kai Burgu, ku buɗe gadon bayansa ku yi masa ɓalli-ɓalli guda 30. Kowacce ₦1,000, ɓalli-ɓalli 10. Kowa a wajen da ya ji mai za a yi wa Audu, sai ya cika wandonsa da iska ya bar wajen. Shi kuwa a haka suka danne shi yana ihu yana komai suka ɓaɓɓalla bayansa da aska. Wayyo wayyo, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi zan baki kuɗinki wayyo. Tsaki ta ja. Aikin banza, lokacin biyan kuɗin ai ya wuce. Bari a gama maka kawai sai ka tafi gida. Na yafe sauran 3,000 ma. Ka ga yanzu ba zuwa caca, sai an warke kuma. Nan suka tafi suka bar shi yana ihu. Sai da ya ji bayan ya fara hucewa kafin ya lallaɓa ya tafi gida. Yana ihu yara suna bin sa suna dariya har ya shiga gida. Tun daga bakin ƙofa da Burgu ya sauke ta a mashin take jin hayaniya.
Amma da alamun ba na faɗa ba ne kamar yadda aka saba. Tun daga tsakar gidan ta yi arba da namiji mai kayan mata yana ta wani rausaya kamar bishiya. Sai da ya juyo kafin ta kula ashe Ɗan Liti ne, yayan Bashari, wanda yanzu ya koma Liti da suna, wanda rabonsa da gidan tun lokacin su Samima suna shekara 10. Hi sister, ya kike, ya hidima? Wata harara ta watsa masa tare da matsawa za ta shige. Haba dai 'yar uwa, ya antinki tana miki magana kina wani shigewa kamar baki ganni ba. Ni wai ba Sima bace ba ne? Ƙare masa kallo ta yi, yanda ya sha jan-baki ga hoda kamar za ta yi magana. Sai rausaya yake yana gyara attachment ɗin da yake kansa wanda ya sauko har kafaɗarsa. Kai ne antin nawa? Eh mana, kin yi mamaki ne? A'a, ban yi mamaki ba. Ta ya zan yi mamaki? Amma ka sani, ko ma kai waye, bana son shishshigi. Ka fita a sabgata. In kuma ba haka ba, ko kuma kana tantama, ka tambayi 'yan gidan su yi maka karatun zama da ni. In kuma ba haka ba, ba za ka iya jure hukuncina ba. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Tana gama faɗa masa ta yi hanyar ɗakin nasu. Liti ya juya yana kallon 'yan gidan wanda kowa kallonsa yake da mamaki.
Samima tana shiga ɗakinsu ta ga kayan mata, akwatin da kuma kayan shafe-shafe. Bata yi mamaki ba, sai ma abin da ya kawo ta da ta yi ta fice a ɗakin. A hanyar ƙofa za ta tafi ta sake haɗuwa da shi. Har sannan yana tsaye a wajen suna ta taɗi shi da su matan gidan. Don yanzu kowa ya sake da shi saboda kayan da ya kawo ya raba musu. Masu shaddodi da masu atamfofi, kowa sai washe baki yake yana murna. Mutane da son banza. Ɗan Liti ne ya kula da fitar Samima. Cikin sauri ya sha gabanta yana tattaro zanin shaddar da ya sa shi a dole ga mace. Haba 'yar uwa, ya daga shigowa kuma zaki fice? Tun safe fa ban ganki a gidan nan ba, kuma yanzu ki ce fita zaki yi? Gaskiya hakan bai dace ba. A ce kina mace kina fita? Ya ƙarasa maganar yana shafa fuska da hannunsa, sannan kuma yana ƙifta ido. Takaici ne ya ishe ta ta kasa ce masa komai. Ka san Allah, idan na sake ganin ka ka shiga lamarina sai na ɓata maka rai. Sannan kuma ka je ɗakin mu ka ɗeba kayanka, don ɗakin mutane ba na gardawa ba ne, na mata ne. Tab, ki ji min ƙaramar yarinya. Me kike nufi? Wai na je ɗakin maza gardawa? Ba zan iya ba. Ɗakin mata zan zauna 'yan uwana. Dole mu zauna da ku, kar ku ji komai. Ni ba na son harkar ƙauyanci da rashin wayewa ehe. To shikenan, Allah ya baka sa'a. Za kuwa ka ba wani labari. Fita ta yi da sauri don ta tuna da za su je ita da Burgu, wasu 'yan ƙato da gora sun kama yaronta guda ɗaya. Ya saci akuyarsu a wani ƙauye. Wane ne Ɗan Liti? Ainihin sunansa shine Shu'aibu, ana kiransa Ɗan Liti. Tun yana saurayi ya bi 'yan tafiya neman kuɗi can ƙasar kudu. Tun daga can ya bi masu tuwo-tuwo. Shi ma kwanci tashi yanzu ya zama mai zaman kansa. Don yanzu yana da gidan tuwo-tuwo har guda uku. Gashi ya zamana riƙaƙƙen ɗan daudu, mai gidan kansa na karuwai da ƙawaye. Sai wannan lokacin ya ga damar zuwa gida bayan barinsa gida na tsawon shekaru. Sanda ya zo, sun yi mamakin yanda ya zama. Amma daga lokacin da ya fara rabon kaya, sai kowa ya sake yana godiya. Inna Karima kuwa sai washe baki ake yi. Don ita kaɗai sai da ta tashi da turmin atamfa har guda 10. Da kuma mayuka da sabulai. Ba abin da kake ji sai guda da yada habaici. Da daddare a zaune suke ana ta hira kaman ba su ba. Ɗan Liti ya bayar an siyo nama an dafa, kowa yana ta ci ana zazzare ido. Mazan gidan ne suka shigo, kowa sai da yayi turus ganin baƙon al'amari a gidan. Kowace macen ce ta zo da magariba haka? La Baba Umaru, ni ce fa Liti, baka gane ni ba ne?
La ha'ila, kai ɗan Liti, dama kana nan? Menene wannan ɗin zan gani haka? Shi ma kawu Shehun uban gayyar kama baki yayi. Haka sauran mazan gidan ma. Me ka gani? Sabon salo ne, mun tuna gida ne shine muka zo. Ka san an ce duk wanda ya bar gida to gida ya bar shi. Gwara mu dinga tuna gida saboda wataran. Eh, za ka tuna gida mana, saboda in an tashi kawo ka sanda ka fara kashin ajali ko? Haba Shehu, wannan wani irin fata kake yi wa ɗanka da ka haifa? In ba za ka yi fatan alkhairi ba ka yi shiru. Inna Karima ta faɗa tana tafa cinya ta cinno baki. Ita a dole an zagi ɗanta mai ƙashin arziki. Lallai Karima idonki ya rufe. Yanzu wannan ne ɗan? Yanzu zai tattara ya bar gidan nan ba sai an jima ba. Kar ya jawo mana abin magana, mu ji da wadda ta baibaye mu ma yanzu. Oh, to bishiya ka gani? Kana ganin kayan arzikin da ya kawo min? Idan aka tara abin da ka min tun aurenmu ba zai kai hakan ba. Zancen ya bar gidan nan kuma babu shi. In abin magana ne, ai akwai wanda suka fi shi abin magana ma. Menene ba mu da shi a gidan nan? Tun daga kan 'yan fashi da 'yan daba har da 'yan shaye-shaye. To babu inda zai je. Kai ma ai ba na Allah ba ne. Ai kawai a yi sha'ani ne. Wai na birni ya cuci na ƙauye. Kowa shiru ya yi jin abin da uwar ɗan Liti ta ce. Wanda ya ga dama ya yi addu'a Allah ya shirya, wanda ya ga dama kuma ya yi shiru ya bi su da hmm. Baba Kamilu ne ya shiga ƙofarsa, inda ya samu amaryarsa wanda bai daɗe da auro ta ba. Don ita ɗanta ɗaya, kuma jinjiri ne. Uwar gidan ce Hauwa mai 'ya'ya guda 10.
Baban su Mustapha, sannu da shigowa. Yauwa sannu. Ina yayar taki ne? Kira min ita. Oh, ta zagaya ban ɗaki, bari ta fito. Suna cikin magana kuwa sai ga ta ta fito da buta a hannunta. Menene ya faru, baban Mustapha? Ku ba ku ji ba kenan. Wai ɗan Liti ne ya dawo, ya zama babban ɗan daudu. Yana raba shaddoji da atamfofi. Yaya Shehu zai kore shi, Karima ta hana shi. To wata sabuwa kenan, Allah ya shirya. Amin dan Annabi. Ina su Mustapha kuwa?
Yayansu na gani a masallaci, shi ban gan shi ba.
Mustapha suna ɗaki da fitila, wai tun da dare ya fara yi. Wai malamar makarantarsu ce ta ba da assignment kuma gobe za ta karɓa, shine suke yi. Tun yamma suke abu ɗaya, wai an ce duka ne da ita sosai. Ni gaskiya ma har karatun ya fita a kaina. Baka ga fa yadda suka tashi hankalinsu ba kamar ba su ba. Aka yi ma ɗan mutum a yi ta duka kamar jaki?
Matsalar da muke fama da ita kenan. Allah ya kawo mu zamanin da 'ya'ya suke samun ɗaurin gindi daga wajen iyayensu. Yanzu mahaifan sun zama agwagi, sai yanda ɗa yake so shi za su yi. Yaushe to za a gyara tarbiyyar yara idan kowa ya ɓoye laifin nasa, don kuma yana so ya faɗi laifin ɗan wani? To ki kiyaye ni da zancen hana su zuwa makaranta. Wata rana ai sai labari. Kin fi son su zauna a gidan su zama irin sauran yaran ko? Su da karnuka babu bambanci. Ko bayan raina ban yadda 'ya'yana su tashi sakaka ba, babu nuna wa yaro daidai kamar goyon gwauro. Shikenan malam, amma da zuwa kai ka ce a rage dukan yayi yawa. Ba inda zan je. Ba za ki bar zancen nan ba ko? Maza ni shiga ciki ki ɗauko min tuwo na, yunwa nake ji. Allah ya huci zuciyarka malam. Amin. Sai can wajen 10n dare Samima ta dawo daga yawonta. Kowa ya shiga ƙofarsa bayan an gama shagalin cin kayan daɗi wanda Liti ya kawo. Tun daga bakin ƙofar ɗakin nasu take jin shewa ana rangaɗa guda kamar za a kai amarya. Ɗan Liti ta samu a bakin gadonta a zaune. Sauran 'yan matan kuma wanda su kenan suna zaune sun bashi duk hankalinsu, yana tsara musu yadda harkar jin daɗi take da kuma abubuwan da mace za ta yi ta haska a duniya a dinga yayinta.
Samira ce cikin jin daɗin bayanin da Ɗanliti ya yi ta yi caraf ta ce, "Banza muke ta bulayi bara a kufai, ashe ga ɗan uwanmu nan ya san dawar garin, ko ya kika ce Salma?" Haka ne kam. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Harabar cikin wajen suka samu an yi.